Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake saduwa da mu a cikin wannan littafi na mai suna Tartsatsi, babi na 36. Bismillahir rahmanir rahim. Hajiya ta ce, to kar ki so shi, tunda baki son shi to bara ki ji in gaya miki. Da ki auri mijin da kike so gwara ki auri wanda yake son ki, sannan ke ba samari ne da ke ba, sannan duk a cikin masoyanki shine mai dama dama, amma in har baki ji shawara ta ba to ki jira, ai shi Alhaji ya faɗa miki yana da wanda zai ba da ke. Karima ta harari Maryam da take kuka tace, ke kukan daɗi ma kike yi wallahi, da ni ce Abakar yake so ba zan damar da kaina ba. Maryam ta dakatar da kukan tace, ni kuma ba shine damuwata ba, wannan aure da za a yi mana kamar an gaji da mu ni shine damuwa na. Karima ta mata wani kallo tare da Mere tace, kanki ake ji. Hajiya ta kalle su tace, yanzu ba faɗa ne a gaban mu ba, ku yi abin da ba faɗa ne a gaban ba, kuma yi abin da zai fishe mu kawai, don haka ku kira su ku sanar da su don su san da halin da ake ciki. Hafsat dai ana can ana ta zuba amarci tare da rainon ciki a ƙasar Sudan. Soyayya suke yi suke ci ba kama hannun yaro. A kullum Sadauki sai ya kai ta yawo ta gano gari, sannan a duk inda zai je ƙafar ta ƙafar shi. Su ci abin da suke so saboda cikin Hafsat ba mai tsirfa ba ne, komai tana ci har da wani ƙarin kwaɗayi da ke ɗawainiya da ita. A cikin ƙanƙanin lokaci ta ƙara yin fresh tare da sajewa cikin Larabawa tamkar dama haifuwar canji. Sadauki kam sai jin daɗi yake yi yana ta kwasar ganima shi kam. Salma dai a cikin sati ɗaya ta fara dawowa hayyacinta saboda kula sosai Abba da Umma suke bata ba kaɗan ba. Ba su son su ganta tana zaune tana tunani. Musamman Umma ta tsaya kai da fata tana ta tarairayar ‘yarta, burinta a kullum ta cire mata damuwar da ke damunta, amma ina kai Salma dai sai a fuska take nuna ba komai, amma kam zuciyarta danƙare take da kewar Aliyu kawai. Duk wani motsi da za ta yi sai ya faɗo mata a zuciyarta, ko lokacin da suke ma'aurata ba ta jin wannan damuwa a kan shi, duk abin da take yi biyayya ce kawai, amma yanzu kam duk wani rabin tunaninta na Aliyu ne. Ita kanta ta rasa gano me ke faruwa da ita, wannan abin da yake damunta yana ɗaure mata kai ba kaɗan ba, amma dai ta bar abin a ranta ba tare da ta furta wa kowa ba. Hidima ta kacame wa Hajiya Zulai, domin kuwa duk wani nauyin auren Aliyu a kanta yake, da kanta take tariyar kayan lefen Sadiya saboda Aliyu ya naɗe hannun shi yayi ya ce ina wuta ya faɗa bayi da komai, ga Alhaji ya ce ko ƙwandalar shi. Duk da Hajiya ta ji zafin abin, amma a haka ta share ta ci gaba da shirye-shiryen ita da ƙawarta Kulsum, domin kam ko siyayyar lefe tare suke zuwa ita da Kulsum, ita ke zaɓar wa duk abin da ta san zai wa Sadiya kyawu. Dangin Muktar da Abubakar ma sun ce za su zo. Alhaji ya ce idan sun tashi su je wajen Abba. Hajiya Zulai ta ji zafin abin, ta ji zafin rainin wayon da Alhaji yake yi mata ita da 'ya'yanta. A cewarta haka kawai za a ce dole sai an je wajen wani faƙiri neman auren 'ya'yanta, shi ba zai tsaya ya ba da auren da kansa ba. Alhaji ya kai ko kwalle bata ishe shi ba shi. Dole dai haka aka yi yanda bata son Abba ne yayi ruwa yayi tsaki akan auren su Karima tare da karɓar sadaki, duk aka saka ranar auren su wata ɗaya. Ɓangaren neman auren Aliyu ma da za a je wurin dangin baban Sadiya, da Hajiya ta yi wa Daɗi magana cewa yayi ta je ta nemi Abba. Hajiya ta ƙara hawa ta yi ta jizgar faɗa saboda ta tsani duk wani abin da zai haɗa ta da Abba, don ganin ci baya ne idan har ya ja ragamar neman auren 'ya'yanta. Ta rasa yadda za ta yi, gashi Kulsum ta matso a turo, dole dai ta daure ta kira Aliyu ta ce ya je ya sanar da Abba. Shi kanshi Aliyu ya ji nauyin a ce shi zai je da Abba maganar da wannan magana ya saki 'yar shi, sannan kuma a ce shi ne zai ja ragamar, shi ne zai je masa neman wani aure. A haka dai ya daure ya tunkari gidan na Abba. Salma tana harabar gida tana shara, tunanin Aliyu da ya zo mata abokin hira ya ɗauke mata hankali sosai, wanda ya sa ta kasa jin ƙarar ajiye motar Aliyu a ƙofar gida har ya shigo harabar, shararta kawai take yi. Aliyu kam yana doso ƙofar gidan sai kawai ya ji gaban shi ya faɗi bam. Yana shiga gate ɗin idanun shi suka yi tozali da farin cikin shi Salma. Ganin bata kula shi ba yasa ya ji ba daɗi. A tunanin shi fushi take yi da shi, fushin da take yi da shi ne yasa ta yi kamar bata san da zuwan shi ba. Ya kasa wucewa ya tsaya a bayanta yana kallon ta yana tunanin ta ya zai bata haƙuri. Wani shauƙin son ta yana kwasar shi, sai wani kallon da yake yi mata, wani tausayin ta ya ratsa shi a duk wata gaɓa da ke aiki a jikin shi. Ganin lokaci ƙanƙani hatta nutsuwarta ta fara dawowa. Ita kam tana ƙara sharar ta tattara sharar ta sa abin kwasa ta kwashe. Juyawa da za ta yi ta ci karo da shi, tsoro ne ta ji ya sa ta zabura da ƙarfi ta yi tangal-tangal za ta faɗi. Aliyu ya sa hannu ya riƙo ta ya rungumo ta ya hana ta faɗuwa. Ai kuwa.
Ai kuwa sharar duk ta watse a jikin shi. Kamshin turaren da ta ji ya tabbatar mata da shi ne, ai kuwa gabanta ya faɗi. Ba shiri ta ji jikinta ya fara tsuma, ta tura shi da gudu ta je ɗakin Umma ta faɗa kan gado tana ta maida numfashi. Aliyu ya bi ta da kallo tare da sosa kanshi yana murmushi ya shige gidan. Tana ƙuryar ɗakin Umma ta ji sallamar shi, gabanta ne ya ƙara faɗuwa. Haka kawai a yanzu take jin wasu canje-canje a tattare da shi wanda a can baya in aka fito duk bata jin wannan abubuwan. Ta ƙara yin luf abinta a kan gadon, zuciyarta tana ta hasko mata rungumar da ya yi mata a jikinsa. Ta runtse idanunta da sauri ta rufe fuska kamar yana ganinta saboda kunyar abin da daga baya kuma ta ji haushin kanta akan me ma yasa take damuwa da shi duk da irin wulaƙancin da ya zabga mata. Ta yi tsaki ta tashi ta fito daga ɗakin Umma tana ta aikace-aikacenta. Karaf ta ji zancen da ya sa ta shiga ruɗu tare da tashin hankali wanda bata san ma ina zata saka kanta ta ji sanyi ba. Duk wannan abun da ya faru ba komai ba ne sanadi illa jin maganar da Aliyu yake faɗawa Abba na yana so ya je ya neman masa auren Sadiya a wurin iyayenta. Dafe ƙirjinta Salma ta yi ta shiga ɗakin su direct ta shiga toilet ɗinsu ta yi zama dirshan tana ta wani kuka gwanin ban tausayi, wanda ita kanta in za a tambaye ta kukan me take yi to bata sani ba, amma wata zuciya ta faɗa mata kishi ne. Ta yi saurin girgiza kanta tana kuka ta ce,
Impossible. Ɗaya zuciyar ta ce, idan har kika yi kishin Aliyu lallai kin zama wawiya yanzu. Duk cin zarafin da aka yi miki akan shi baki gani ba, sannan shi ma ya kasa tausaya miki da ƙarancin shekarun ki ya maida ke bazawara. Lalle kin yi kuskure babba idan har kika bari kishin Aliyu ya fito fili aka gane. Ki zama jaruma, ki yi ƙoƙarin shanye baƙin cikin ki. Ai kuwa da sauri ta share hawayenta saboda ta ɗauki shawarar zuciyar tata. Ta tashi tsaf ta wanke fuskarta, sannan ta yi kwanciyarta akan katifar tana jin zuciyarta tamkar za ta fito saboda zafi da take yi mata. Ta ɗauki alwashin ko da son Aliyu zai kashe ta ne ba za ta taɓa bari wani ma ya gano ba, balantana shi kanshi. Cikin ɗakin Abba kam ba ƙaramin jarumta Aliyu ya yi ba wajen furtawa Abba zancen ba, amma da yake Abba shi uba mutum ne wanda ya san ta kan duniya, bai nuna wa Aliyu bambancin komai ba a yanayin yadda ya sakar masa fuska ba. Duk da maganar ta dake shi sosai amma bai nuna masa ba, ya yi na'am sosai da zancen. Umma kam tana ganin shi ya shigo ta fita daga ɗakin Abba don ko gaisawar shi ma sama-sama ta amsa. Aliyu kam bai ji daɗin yanayin da Umma ta amsa gaisuwar ba, amma ya waske kamar bai gano ba. Bayan sun ƙara tattaunawa ne Abba ya sako ma Aliyu zancen kwasar kayan Salma. Wani tashin hankali ne ya dirar mashi domin ya ma mance sam ana kwasar kaya. Ya ƙara ɗaukar da kanshi ƙasa, murya a sarƙe ya ce, "Don Allah Abba, a yi min haƙuri kar a kwashi kayan nan." Abba ya kalle shi da ya ce, "To kai Aliyu,
ka taɓa ganin inda aka yi haka?" Aliyu a fakaice ya share hawayen da ya zubo masa ya ce,
"Salma ƙanwata ce Abba, a bar min kayanta don Allah, zan ajiye mata, idan har lokacin aurenta ya yi sai a je a kwaso." Abba ya yi murmushi, Abba ya kalle shi tsawon mintuna sannan ya yi murmushi ya ce, "Aliyu, da za ka yi auren da za ka yi akwai buƙatar samun filin ɗakuna ko don saboda ita wanda za ka aura za ta so hakan." Aliyu ya ce, "Ba komai Abba, na san yadda zan yi da su insha Allahu, ba abin da zai salwanta cikin kayanta, zan kula mata da su tamkar tana nan." Abba ba don ya so ba, a haka dai ya yi haƙuri ya ƙyale Aliyu da iyawa ta yi, saboda yana so ya gano ruwan idon shi.
Bayan sun ƙara tattaunawa ne ya yi sallama da shi ya fito. Umma tana zaune tsakar gida tana ƙulle-ƙulle, tana jin zai fito ta yi saurin faɗawa ɗakinta domin bata son ma wata magana ta ƙara haɗa su da Aliyu yana lura da ita, amma a haka dai ya je har ƙofar ɗakin ta ya ce, "Umma, ni zan wuce." Daga can ɗakin Umma ta yi masa Allah ya kiyaye. Jiki a sanye Aliyu ya fito gidan yana ya kasa jin daɗin zuciyarshi saboda fahimtar da ya su Umma sun ɗauki fushi sosai da shi. Da ya daɗe a ƙofar gidan yana ta saƙe-saƙe a ranshi, sannan ya fesar da iska mai zafi a bakin shi, cikin zuciyar shi ya ce, "Allah ka kawo min tallafi, amin." Biki ya fara gangarowa, hidima ta yi wa Hajiya Zulai yawa, duk da gaba ɗaya Abba ya jingine wa Gwaggo komai da za a buƙata ta dangane da kayan ɗakin su Karima, wanda ba ƙaramin artabu aka sha ba a wurin Hajiya. Ta yi borin har ta gaji, amma Alhaji ya kafe kai da fata akan dole ne Gwaggo ta ja ragamar komai.
Dadi ya saki kuɗi sosai akan a yi masu Karime duk abin da aka san za a buƙata. Kuma ya ce ta ajiye komai a hannunta, kada ma a kawo su Hajiya su gani, Hajiya ta gani. Ai kam Gwaggo ta zage dantse ta yi ta zaɓar musu kaya na ji na faɗi, yayin da Hajiya da su Karime suke ta jin ina wuta su saka ta. Da yake Gwaggo tsayayya ce, da yake Gwaggo a tsaye take, shi yasa Hajiya ta ji shakkun taronta da zancen. Lefe na ji na faɗi Hajiya ta haɗa wa Sadiya, ta haɗa zugar ƙawayenta da wasu tsiraran 'yan uwanta suka je suka kai gidan Hajiya Kalsum. Duk cikin dangin Abba babu wanda ya gan shi, balantana anti da aka maida ita ba komai ba. Karima ma Muktar ya saki jiki ya yi mata lefe na ji na faɗi, wanda dalilin shi ne ma Karima ta saki jiki da auren Muktar da auren nashi. Ita ma Hajiya sai rawar ƙafa take yi tare da zuba alfahari akan lefen, don ita kam dama burinta ta yi abin da za a gani a gare ta, shi yasa lefen na Karima ya sha talla a gun ƙawayenta na nesa da na kusa. Yayin da gefe ɗaya ita Maryam aka kasa tantance lefe ne ko kayan fitar biki, domin kuwa 'yan kaya ne da aka kawo waɗanda ba su wuce a nan take ka lissafa su ba a kallo ɗaya. Ai ko 'yan kawo kayan suna tafiya Hajiya ta sa Maryam ta kira Abubakar, jin su ji dai ba ɓatan kai suka yi kawo lefe suka yi, sun manta gidan ne da za su je suka kawo nan gidan nasu. Bugu ɗaya Abubakar ya ɗauka. Maryam ta tambaye shi ya san da zuwan dangin shi kawo lefe. Ya tabbatar mata da cewa tabbas yana sane. Ya tambaye ta lafiya, ai kam cikin saboda ɓacin rai bata ma tsaya amsa masa ba ta kashe wayar. Da yake a hands free wayar take. Nan take Hajiya jikinta ya sanyi saboda ita ta tara zuƙar ƙawayenta domin su zo su tari lefe. Ganin irin ƙarya da aka yi a lefen Karima sai gashi an saka ta jin kunya, don daga nan da suke suna jiyo sautin ƙananun maganganu akan lefen. Cikin naɗe tabarmar kunya ta je ta fara rufe lefen tace da su su yi haƙuri, ashe ba lefen Maryam ba ne, 'yan kawo lefen ne suka yi ɓatan kai. Ai kam a haka ta samu mata suka fara watsewa, amma fa kowacce na ciki na ciki. Bayan tafiyar su ne Hajiya ta yi kiran Abubakar ɗin da ya zo, ta nuna masa kayan tace da shi Maryam ko ɗiyar roba ce za a bashi tafi ƙarfin wannan lefe. Yayi ta bata haƙuri, shi ya san ya haɗa lefen shi daidai gwargwado, amma duk da hakan ta faru zai je ya ƙaro wasu. Ai kuwa a take jiki na rawa ya je yayi wata uwar siyayya ya kawo, sannan Hajiya ta ji sanyi ta sauko daga kan dokin fushin da take. Biki ana saura sati dangin Kalsum suka je gidan Aliyu, sun sha mamaki sosai ganin kayan Salma a jere tsaf. Jikinsu yana rawa suka kira Hajiya aka sanar da ita. Cikin fushi Hajiya ta kira Aliyu tace da shi me yake nufi da bai sa an kwashe kayan Salma ba aka maida musu tsigayyar tsiyarsu tunda sun kasa zuwa su kwashe. Aliyu ya duburbuce sosai amma sai ya wayance ya ce Hajiya ki bar su mu ga iya gudun ruwansu tunda har sun ƙi zuwa su kwashe, mu bar musu kayansu. Sai ita Sadiya a saka mata kayanta a ɗayan ɗakunan tunda iri ɗaya ne da nan wurin. Cikin ɗaga murya Hajiya tace Aliyu me kake nufi da ajiyar kayan yarinyar nan, ko dai akwai abin da kake shiryawa ne ban sani ba? Aliyu kan ya fara magana cikin fushi ya ce ni fa Hajiya tunda har sun kasa zuwa su kwashe kayansu to ni a gaskiya ba zan kai musu ba, ai sun san da abunsu suka bar su, to su yi ta zama a haka ni ba ruwana, amma kayan babban falo zan kwashe su in haɗa musu abunsu a ɗaki ɗaya in ajiye musu, ranar da suka tashi zuwa su zo su kwashi abunsu. Hajiya ta sauke ajiyar zuciya tace kana ganin ba matsala? Cikin sauri Aliyu ya ce ba matsala Hajiya. Sannan zance ya ce ai kam Aliyu da kanshi ya yi aikin kwasan kayan ya saka a ɗaki ɗaya ya rufe ya kulle da makulli. A lokacin jere ya dangin Sadiya suka zo suka jera mata kaya a inda Aliyu ya ce, sannan suka haɗa da jeren kayansu a main falo. Masha Allah sun yi ƙoƙari sosai. Su ma su Karima Gwaggo ta je ta gaba wurin yi musu jere, an ƙawata musu muhalli da kaya iri ɗaya. Kaya na ji na faɗa wanda Duk wanda ya gansu ya san naira ta sha kashi a wurin. Gwaggo ta kasa ta tsare bata baiwa 'yan koren Zulai fuska da za su ganin damarta ba, sai dai 'yan gulma sun gumsa labarin farin cikinsu sun zo suna fesarwa Hajiya wai a gidan Karima ɗakunan mace uku ne suka gani har da Kariman, kuma alamu sun nuna cewa Muktar matan shi biyu ne, Karima ce ta uku saɓanin yadda ya sanar da su. Sai ta kuma Maryam gidansu ɗaya da uwar mijinta, sannan da ƙyar ma aka shigar da wasu kayan saboda rashin wadataccen wuri a gidan, saboda ɗaki ɗaya ne kawai sai falo sai wani ɗan ƙaramin ɗaki wanda surukar take ajiye ƙomasanta, sai kicin shi ma ɗan ƙarami. Wasu kayan ma dole a ƙuryar ɗaki aka jera mata su saboda babu wurin da za a saka su. Hajiya ta ce kan uba ni za a yi wulaƙanci, ni za a tozarta tun kafin a je ko ina. Yanzu shi Muktar don uban shi ya san matan shi biyu, ya ce mana matar shi ya ce mana ɗaya ce da shi, sannan Abubakar da bakin shi ya faɗa mana ya ƙara ginin shi, to akan me ba za a kai ta can ba, sai dai a zo a haɗa ta da hawan jini da ciwon suga, haka kawai a saka min ɗiya a damuwa, to ba su isa ba sai na nuna musu rashin mutunci na. Ai kam Hajiya ta yi ta sababe bakinta yana kumfa saboda tsabar masifa, da ƙyar aka samu ƙawayenta suka saka mata stop akan tartsatsin ruwan bala'in da take yi. Hafsat 'yan Sudan gari ya yi musu daɗi, daga sati ɗaya suka kwashe suka shantake har sati 3, cikin na huɗu sannan ne suka fara shirin dawowa gida saboda Sadauki ya jibgo mata uwar sayayya kamar bai san zafin naira ba. Ita da abin cikin ƙwanshi, duk wani abu da ya san jariri zai buƙata har zuwa yayan shi sai da ya siyo. Hafsat dai tun tana jin daɗin abun har ta fara ƙorafin ɓarnar kuɗin sun yi yawa, amma shi ko a jikin shi. Don haka ba zai hana idan ya fita ya ga wasu abubuwan da yake so ba, sai dai ta gan shi da kaya niki-niki. Akan dole ta matsa masa ita dai su dawo gida haka nan, ita ta gaji da zaman can ɗin. Ta yi kewar Umma da su Momi da Zakiya a kullum take damunta akan su dawo haka saboda kewar da take yi. Waya sosai suke da Salma. Salma ta sanar mata da zancen auren Aliyu, duk da Hafsat ta ji zafin abun amma bata bari Salma ta gane ba, ta dai bata shawarwari sosai akan ta ƙara kwantar da hankalinta tare da ƙara lurar da ita akan ta duƙufa da roƙon Allah akan duk abin da yayi zafi ya zame mata alkhairi, Allah ya tabbatar mata, saboda ita ta kasa ɓoye wa Hafsat halin da ta tsinci kanta a ciki dangane da soyayyar Aliyu da take ƙara fisgarta, wanda sai yanzu ta gano ashe da son da take yi wa Sadauki shirme ne, wannan shine original love pure wanda babu algus a cikin shi. Izuwa lokacin ta yadda ma kanta cewa rayuwarta is incomplete ce idan har ba tare da Aliyu ba, shi yasa ta hana idanunta bacci, takan roƙi Allah ya yi mata mafita akan alkhairi akan tartsatsin rayuwa da take ciki. Ta saki jikinta sosai, kwanciyar hankali ta fara bayyana a jikinta, har 'yar ƙiba ta fara yi azawa. Abba da Umma sun ji daɗin ganin yadda ta yi saurin dangana da rungumar ƙaddararta. Biki ya zo gadan-gadan, amarya da amare da angwaye sai haɗa haɗar program ake yi. Aliyu dai kallo kawai yake yi a ɗage saboda shi a wurin shi aure ko a jikin shi, yana dai biye musu ne don kar a gano akwai wani plan da yake shiryawa auren. Ita kam amarya Sadiya sai ƙara liƙe masa take yi, ita tana salo iri daban-daban, ita ala dole ta samu farin cikinta. A gaban kowa tana nuna wa Aliyu ƙauna take yi, bata shayin kowa. Haka za ta zo ta ce za ta rungume shi. Aliyu duk da zuciyar shi ya tsani wannan baƙin hali amma bai nuna a fili, biye mata yake yi tamkar wasu tsofaffin masoya. An yi program lafiya, ranar Juma'a aka ɗaura auren Aliyu Hamza Buba da amaryar shi Sadiya Sani. Muktar Wadatau da amaryar shi Karima Hamza Buba. Abubakar Musa da amaryar shi Maryam Hamza Buba. Ranar biki tun a safe Salma ta ɓoye kanta ta sha kuka, duk da haƙurin da take baiwa zuciyarta akan ta danne kishin Aliyu, amma sai da ta kasa danne wannan jarumtar, ta ci kukarta sosai sannan ta wanke fuskarta ta fito. Duk da ƙoƙarinta na ɓoye Umma damuwarta amma hakan bai hana Umma gano kuka ta sha ba, saboda Umma uwa ce wadda ta karanci 'ya'yanta ciki da wajensa. Ta dai ƙyale ta ne don ta ga bata son.
Ta gane. A siyasance ta yi mata nasiha mai ratsa zuciya akan imani da ƙaddara mai kyau ko akasinsa, sannan ta bi ta da hira masu daɗi har sai da ta tabbatar ta saka ta nishaɗi sannan.